To wasu suna ganin cewa a da shi Atiku Abubakar, lokacin da ke mataimakin shugaban ƙasa, ya samu damammaki da ya kamata ya kawo wasu ayyuka na cigaba, amma sai hakan bai samu ba. Sai suna ganin cewa to akwai wani abu ne sabo da zai zo ya yi a yanzu.
Kwarai, wato mataimakin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa, kai ma ka sani, daban ne. Mataimakin shugaban ƙasa kana zaune sai abin da shugaban ƙasa ya saka. Ka zama shugaban ƙasa ba ƙaramin mulki ba ne. Kana yin abubuwa da yawa wanda za a taimaka wa mutane ƙasa, wai ba wai mutanen ɓangaren ka ba ko mutanen yaran ka ba. Abin da shugaban ƙasa aka zaɓe shi ba kenan. Shugaban ƙasa an zaɓe shi ya ma jama'a aiki. Saboda haka shugaban ƙasa ƙarfin da yake da shi daban ne da mataimakin shugaban ƙasa. A jihohi muna gani deputy governor da gani ko a nan vice president, sai abin da shugaban ƙasa ya ce gashi gashi gashi. Saboda haka abin da zai yi da shugaban ƙasa daban ne da abin da zai da abin da yake sadda yana mataimakin shugaban ƙasa.
To akwai magana aka duba ita ƙasa gabaki ɗaya Najeriya. To wasu suna ganin cewa ko da a wani jam'iyya mutum yake, ya kamata a duba ƙasar. Muna da wato ƙabilu da dama a ƙasar nan, kuma muna da addinai wato guda biyu. Su ƙabilu ba za su kore mu ba, ba za mu kore su ba, za su hana mu addinin mu ba, mu ba za mu hana su nasu ba. Sai ake ganin cewa ya kamata a ce a abin dattako ne a bar ɗan kudu, ko daga wani jam'iyya mutum ya fito, a bar su su mulki, tunda yanzu arewa sun yi mulki na shekara 8, ya kamata kuma a bar su ɗan kudu, ganin an dubi ƙasa. Ya wannan batu yake ga?
Wato shi ne ake magana da a turanci cewa power rotation ko?
In aka duba ƙasa.
Kwarai, in ka duba kundin tsarin mulki, kowa yana iya fitowa ya nemi takarar shugaban ƙasa. Na farko kenan. Kuma duk inda na je kudu zan gaya musu in ce kudu maso yamma wurin ƙasashen Yarbawa da kudu maso gabas ba su da jama'a da yawa, yare da yawa. Kudu maso gabas Ibo ne kawai kuma da Kirista. Kudu maso yamma dukansu Yarbawa ne da Musulmai da Kirista. In suna son su ga al'umma da cuɗanya al'umma, harshe daban-daban da addini daban-daban, su zo arewa. Nan a Kaduna muke, a Kaduna State kawai akwai harsuna fiye da 53. Babu jiha a arewan Najeriya duk 19 da za a ce yare ɗaya ne kawai. Ka je Katsina, ka je Kano, akwai Fulani ba su iya Hausa ba, kuma akwai Christians. To duk ba sani ba. Saboda haka arewa mu mun saba da zama da mutane da yare daban-daban da addinai daban-daban. Muna tuna muna yara a Yar Aduwa, kusa da gidanmu akwai coci. Tun muna ƙananan yara makarantar missionary school din naje. Saboda haka mu mun saba. Dalilin da na kawo wannan shine saboda haka in ka ji ana cewa oh yaran mu, yaran mu, ɓangaren mu, ɓangaren mu, daga wuraren nan suka fito, daga wurin ƙasashen Yarbawa, daga wurin ƙasashen Igbo. Na ɗaya. Na biyu, arewa mu mun sha zaɓen wanda ba Bahaushe ba. Mun tuna MKO Abiola. MKO Abiola Bayarabe ne musulmi, ya kada marigayi Bashir Tofa daga Kano. Kano suka zaɓe shi. Na biyu, Obasanjo da aka zaɓe shi ba wurin Yarbawa suka zaɓe shi ba. Duk ƙurashi, yawancin ƙurashi daga arewa ta zo, kuma a arewa maso yamma. Na uku, Goodluck Jonathan. Goodluck Jonathan jihar shi Bayelsa ita ce ƴar ƙarama duk a jihohin ƙasar nan. Ƙananan hukumomi da take da shi takwas. Kano tana da 44, wato biyar da rabi, kaso biyar da rabi tafi yawa. Sannan Goodluck Jonathan daga yaren da ya fito ƙaramin ƙaramin yare, abinda nake gaya ma abokaina Igbos, na ce in Goodluck Jonathan daga jiha Wadda take ita ce tafi karanci a ƙasar nan, kuma daga ƙabila ƙarama zai iya zama shugaban ƙasa. Ai Bayelsa suka zaɓe, ba Bayelsa suka zaɓe shi ba, ko South suka zaɓe shi, Arewa ta zaɓe shi. In zai iya zama, babu yadda za a yi wani ya ce mani bai iya zama shugaban ƙasa. In ya Igbo za su iya zama shugaban ƙasa. Abinda muke ce masu cewa siyasa ba wai siyasa za a riƙa shiga jama'a ne, ana sanin jama'a. MKO Abiola ya san Arewa wurin shekara 30 da wani abu. Obasanjo ya san Arewa, ya san mutanen Arewa. So da kana son shugaban ƙasa, ka zo cikin jama'a, ka yi cuɗanya da jama'a. Babu wanda zai ɗauki shugabanci ya ba wani, babu shi. Ba wanda ya ba President Muhammadu Buhari shugabanci. President Muhammadu Buhari daga Katsina yake, ya daɗe yana nema, jama'a suka zaɓe shi. Kuma in an maida abun yare-yare, an ba a taɓa zaɓen Bahaushe ba, Kanuri ba a taɓa zaɓen Kanuri ba, Banufe ba a taɓa zaɓe ba, ko Tiv ko Angas ko Jukun. Saboda haka wannan yare-yare a bashi.